Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya, sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Sa'ad yake ta zumuɗi na dawowar mahaifinsa, inda ya cika mahaifin nasa da zancen Sauma'iya da kuma magana akan ya je masa gurin malam mahaifin Sauma'iya, inda mahaifin Sa'ad ɗin, wato Daɗi, ya yi dariya ya ce da Sa'ad, "Yanzu tsakani da Allah Bamboy, abin da kake yi ya dace? Na lura fa tun da na dawo ka ga na wartsake ɗin nan, ka cika ni da zancen Sauma'iya. Anya idan aka yi auren nan ba za ka manta da mu ba kuwa? Gaskiya Ruƙayyar nan ta yi nasara a kanka, kuma ta dace da masoyin da ke santa da komai nasa. Ni ina ganin anya ma numfashin da kake idan kana bacci ba Ruƙayya Sauma'iya yake faɗi ba?" Daga shi har Sa'ad ɗin suka kwashe da dariya, inda Sa'ad ya ce da mahaifin nasa, "To na yi laifi ne da nake mata irin wannan son? Ku ne fa a baya kuke cewa na ƙi fitar da matan aure. To yanzu ba gashi ba, ni kaina na san zan yi wa matata mahaukacin so, saboda a kanta na fara so, wanda ake kira so ɗin. Ba bogi ba, wanda ya tsaya iya fatar baki." Alhaji Abubakar ya miƙa masa hannu suka tafa cikin dariya, tamkar irin abokan nan masu zolayar junansu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kasancewar dare ne kuma jikin alhajin da ɗan nauyi ya sanya suka bar wa gobe zuwa dare idan Allah ya kai mu. Misalin ƙarfe 1:30 na daren Sa'ad ya kira wayar Sauma'iya, cikin zumuɗi ta ɗaga, dama abin da take jira kenan. Cikin taushin murya da fusgar hankalin mai saurare ta ce, "Assalamu alaikum yayana." Sa'ad ya kasa ɓoye farin cikinsa, bakinsa a yashe ya ce, "Wa alaikum salam mai Sauma." Ya saki wani numfashi wanda Sauma'iya ta ji saukarsa har yatsun kafarta. "Ya hanya, ya jikin daɗin, ya kuma ka samu mom?" "Dad ya samu sauƙi, kuma ya tabbatar mini zuwa gobe da daddare insha Allahu zai zo. Kuma kin san ƙarin armashin zuwa?" Somaiya ta yaya baki, duk da bata san komai ba, amma ta yi amanna da duk kalaman da ke fita daga bakin Sa'ad babu na wofi. Wannan ya ƙarfafa mata gwiwar shauƙin jin maganar, bakinta har karkarwa yake, ta ce, "A'a, sai ka faɗa sweetheart, da kuɗin aurenmu zai zo fa gaba ɗaya. Ya ce tun da shi da malam ba bakin juna ba ne, sun isa ƙulla auren 'ya'yansu su biyu. Ranar ɗaurin auren sa gayyato shaidu kamar yadda ake yi." Somaiya kamar ta daka tsalle don murna da jin daɗi, amma bata iya ɓoye masa jin daɗin ta fa, ta ce, "Kai masha Allahu, lalle Nasir zai gane wanda ya riga shi bacci sai ya riga shi tashi. Allah dai ya kai mu goben lafiya ya kuma ƙara wa Dad ƙarfin jiki, amin." Sa'ad ya yi wani irin juyi a katafaren gadonsa, burinsa a kullum ya ƙara samun fegi a zuciyarta, kuma yana ganin hakan kamar yadda yake fata. Ya ce da ita, "Ai bai san ba a iya karo da ni a ci nasara ba. Idan shi a tafe yake, aini a can na kwana. Ke dai ki ƙara samun nutsuwa a zuciya shine fatana. Ki mamance da wancan wawan wanda bai iya neman soyayyar mace ba, sai neman gindin zama a wajen iyayenta. Kai tir, ba fata nake miki ba, a misali ko ya aure ki ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Ina ma jin daɗi a zama da mutumin da bai iya kalamai masu wanzar da nutsuwa ba."
Somaiya ta yi hanzarin karɓar zancen. "Kai dai bari sweetheart, idan ina tsaye da shi kamar na shaƙe shi ko na shaƙe kaina na huta. Ga muryarsa kamar a tashi injin markaɗe. Ba don tunanin kana wanzar da nutsuwar zuciyata ba, ai da tuni na haɗe zuciya da daina dawwama cikin jin sautinsa. Kai gaskiya san bai haɗu ba." Yanayin da ta yi maganar ya nuna wa Sa'ad lallai kai tsaye daga zuciyarta ne. Cikin hanzari da kashe muryar da ya saba ruɗa ta ya ce, "Haba baby na, akan wani hoti ho zaki dinga tunanin yi mini asarar kanki? Dan Allah ma wannan tunanin ya fita daga ƙwanyarki. Idan na rasa ki a duniya, ai ni ma binki zan yi, ba zan iya jurar rashin ki ba. Insha Allah za mu rayu tare daga nan har cikin aljanna." Cikin tabbatarwa ya yi maganar. Somaiya idanunta suka cika da ƙwallar soyayya, muryarta ta yi rauni ta cin ƙasan makoshinta ta ce, "Na daina yaya na, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." "Amin baby na, zan bar ki ki ɗan rintsa ki ci gaba da jaddada roƙar mana Allah. Ni kin san har azumi na ɗauka akan neman Allah ya amince mana. Dan Allah ki yawaita sallah da sujjada, kina gaya wa Allah, kin ji baby? Ni fa yanzu na daina sakin baki ina bacci. Kullum ina kan darduma, goshi na ƙasa ko idanuna a sama, ina fuskantar gabas." "To yaya na, insha Allah zan ƙara akan nada. Yau darling baby, sai da safe, ki yi bacci mai daɗi. Ina son ki Sauma'iya." Kit ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo cike da ƙauna. Kalamansa na yau ya ƙara mata shakku akan ba halayen Sa'ad malam ya lissafa mata ba, sai dai ko waninsa ko kuma mai irin sunansa. Duk da ta san Sa'ad wayayye ne, amma ba ta yarda ɗan iska ba ne kamar yadda ake zargin sa a gidansu, domin ita za ta iya rantsuwa da littafin Allah akan ko sau ɗaya da ganganci ko rafkanwa bai taɓa yi mata wasu kalaman banza ba. Haka duk haɗuwarsa yau yana yaba shigarta ta mutunci da kuma kamun kanta. Tana ganin ai da halayyarsa ne dole wata rana ya yi kuskuren yin wani abu. Ta ƙudire wa ranta za ta dinga addu'a akan Allah ya sa iyayenta su fahimci Sa'ad na Allah ne kamar yadda suke rajin Nasir na Allah ne. Daddaɗan tunanin da take ya mantar da ita komai har sarkin sata ya sace ta ba tare da ta sani ba, wato bacci. Tun bayan faruwar lamarin iyayenta da yan uwanta suka ƙara sa mata idanu sosai. Ƙarin haushinta bai wuce yadda yaya Ahmad ya sanar da yayanta Mudansir komai da ya faru ba. Tana zaune Ahmad ɗin ya zo ya bata waya yana faɗin, "Gashi nake amsa mudan ne." Jikinta na mazari da farin ciki ta ɗaga wayar, amma sai ta koma ta yi laƙwas kamar gishirin Andres. Jin yadda Mudansir ɗin ya dinga zazzaga mata faɗa, ta inda yake shiga daban, ta inda yake fita ma haka, duk da ba a gabansa take ba, ta muzanta ƙwarai, har ma take kokonto ko dai ba yayan mudan mai ƙaunarta da lelanta ba ne. Muryarsa kaɗai ta sanya ta tabbatar shine ba wani ba. Har ya gama bata iya faɗin wani abu ba sai eh sai a'a. Kamar kullum ranakun Islamiyya ta shirya cikin kayan makaranta, riga da wando har ƙasa da hijabi. Dokinta kamar ya zautar da ita, ta tabbatar Sa'ad zai tsaya inda za su ga juna ko da ba su tsaya sun yi magana ba kamar yadda suke yi a kwanakin nan, domin kaucewa zargin masu fakonta. Daga Hajiya har Gogo sun fuskanci tun wayewar gari take cike da kuzari mai gauraye da farin ciki. Su dai sai binta kawai suke da ido har ta shirya ta tafi makarantar kamar yadda yaya Muhammad ya kudure, har yan leƙen asiri ya haɗa ta da su domin su gane masa komai saboda shigar Sa'ad cikin lamarinta. Ya sanya sun fara zargin ko yana tare ta a hanya ne ko dai wani abu daban, duk da a yanzu ta daina makara a hanya. Bayan tashi daga makaranta tana tafi gabanta na faɗuwa har ta kai sauran da suke dan tsayawa a baya, tana kallon wajen kamar a barci suka yi tozali da juna. Yana sanye da wata ɗanyar shadda ruwan makuba, sai ɗaukar ido take yi saboda yararin kyau. Yana sanye da wani takalmi da hula tamkar wani ango mai tsada. Haka ta wuce kawai tamkar ma bata gan shi ba, duk da sun aika wa juna saƙon da suke zukatansu, wanda duk min kwakwafin ɗan sa ido ba zai ma san wani abu ya faru ba. Tana tafi a nutse da rausayar ta tamkar bishiyar da ke rangaji har ta isa gida. Bayan sallar isha malam na zaune yana cin abinci a tsakar gida. Hajiya na gefe ta dubi malam ta ce da shi, "Malam, gobe ne fa sunan yar da Hadiza ta haifa, sam na sha'afa gobe ne, da na ɗauka ma jibi ne sai da gwaggwa ta tuna mini." Malam yayi dariya yana faɗin, "Wannan wace irin uwa ce mai sakaci haka? To Allah ya kai mu goben lafiya, na sammakon naku za ku yi ko?" Gwaggo tana dariya ta ce, "Eh, mu ne manyan iyaye, kuma mu za mu girka, kuma mu kula da komai da ya kamata. Allah ya kai mu, idan an jima na baku abin da zan baku saboda bana son ina lazimi na ku katse ni." Hajiya da Gwaggo suka ce, "Mu jima da yawa, mun gode, Allah ya ƙara buɗi ya ji kansu inna da malam." "Amin amin." Ahmad ya shigo gidan da sallama yana faɗin, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." "Wa alaikum assalam wa rahmatullah," suka faɗa a tare har malam ɗin. Ahmad kamar a matsayi yake, cikin gaggawa ya ce, "Malam, wai Alhaji Abubakar kan giwa ne a waje yake sallama da kai." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yake tafa da shi?"
Malam ke maganar a ɗan rikice yana duban Ahmad, yayin da Gwaggo da Hajiya ke binsa da kallo kamar wanda tashin hankali ya saukar masa. Ahmad ya tsuguna yana faɗin, "Ni ina zan sani, zai wuce ko kwatancen ɗansa ne ya turo shi." Malam ya mirgina kai yana faɗin, "Ka ce mishi gani nan, ai a shirye nake, duk abin da ya zo da shi magana ce dai, ai na riga na yanke ta." Ya faɗa yana duban su Goggo. Fafafat sautin dukan ƙirjin Sauma'iya. Da farko dama ta yi kasake tana jiran ta ji ya zo ko zai zo, amma kalaman malam sun kaɗa mata hanta matuƙa. Ta rasa yadda take kasa fassara maganar malam. Haka ta kasance bakinta ya janyo wannan addu'ar, ya janyo waccan wata ma, kafin ta kai ƙarshen ta ta saki ta sake fisgo wata, duk akan Allah ya ɗora mahaifin Sa'ad akan nata mahaifin. Ta kuma ƙara yarda lalle babu wasa ko yaudara cikin lamarin Sa'ad. Idan ya tabbata ta aure shi, lalle ta kere wa dukkan 'yan matan zamaninta a sa'ar rayuwa. A natsa malam ya kammala cin abincinsa, zuciyarsa na sake-saken dalilin zuwan wannan hamshakin gidansa. Alhaji Abubakar Kangiwa na tsaye daga bakin soran gidan yana tsimayen fitowar Malam Musa domin ƙulla maganar auren 'ya'yansu. Zuciyarsa fes kamar ya samu albishir an ba wa ɗan nasa. Malam Musa ya fito daga cikin gida babu yabo babu fallasa, ya ƙarasa gare shi yana faɗin, "Salamu alaikum." Alhaji Abubakar ya amsa cike da fara'a irin wadda malam bai taɓa riskarsa a cikinta ba. "Wa alaikum salam, barka da yamma malam, ya ƙoƙari, ya kuma ɗalibai?" Malam ya sake gyara hannun babbar rigarsa yana faɗin, "Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin?" Alhaji Kangiwa ya ce, "Duka suna lafiya." Sai kuma ya shiru. Malam ya dube shi yana faɗin, "Yaya dai, ina fatan lafiya, yanzu nake jin saƙon kiranka." Alhaji Kangiwa ya faɗa da fara'arsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma maganar ta zama ce idan da hali." Malam ya yi murmushi yana cewa, "Shigo daga ciki, ga shimfiɗa, ai dama shirin zaune ya fi na tsaye." Suka shiga tare, malam ya shimfiɗa musu tabarma. Bayan sun zauna, malam ya sake fuskantarsa yana faɗin, "Ina jin ka, Alhaji." Alhaji Kangiwa ya shafi haɓarsa sannan ya ce, "Na zo da kaina ba saƙo ba. Dama yaron gidana ne ya ga yarinyar gidanka yake santa, shi yasa na ce masa zan zo da kaina na nemi izini domin haɗa wannan zumuncin, kuma da yake lamari ne ba na wasa ba, yanzu haka ina tafa da kuɗin auren. Ganin mun jima tare, kowa ya san kowa, ba sai mun tsaya wani bincike ba. Ina fatan zaka karɓi maganar da hannu biyu, kamar yadda na yi murna ƙwarai da jin zaɓin da ɗana ya yi, musamman yadda na ƙoshi da sanin tarbiyyar iyalan gidanka." Tunda Alhaji Abubakar ya fara magana, ido kawai malam ke raka shi da shi har ya kai ƙarshen aya. Ya tsaya don kansa, sannan malam ya sake gyara zama ya ce, "Gaskiya na yi farin cikin ƙaunar da kuka nuna mana, sai dai wani hanzari ba gudu ba, wani ya riga yaron ka zuwa neman izinin neman ta. A taƙaice ma dai har na riga na bashi aurenta, lokaci kawai muke jira. Ka bashi haƙuri, Allah ya bashi wadda ta fi Ruƙayya." Alhaji Kangiwa ya dubi malam a matuƙar rikice, bakinsa na mazari ya ce, "Ban fahimci maganar ka ba. Kana nufin auren dole zaka yi wa Ruƙayya ko kuma na tursasawa? Abin da yasa na yi maka wannan tambayar saboda na san amsar ta. Babu wanda Sauma'iya take so da burin zaman mijin aurenta da ya wuce Sa'ad, shine kuma zaɓin zuciyarta." Malam Musa ya dinga bin alhajin da kallon ƙarfin hali da kuma tuhumar shishigin da yake neman yi a cikin iyalansa. Amma ya danna komai cikin salama ya ce, "Yanzu laifi na yi dan na taya ɗiya ta zaɓi mijin aure, ko kuma zuwa kai domin ka tirsasa ni na sauya abin da ya faru saboda ɗanka ya samu damar cika nasa burin?" Alhaji Kangiwa ya jinjina kai cikin takaici sannan ya ce, "Ka yi haƙuri malam, ba tashin hankali ya kawo ni ba. Na zo ne mu ƙara ƙarfafa zumuncin makwabtaka, kuma da gaske nake, Sa'ad shine zaɓin zuciyar Sauma'iya. Dan Allah idan zaulaya ta kake ka bari. Maganar da nake maka a yanzu haka mun fara shirye-shiryen bikin Sa'ad da Rukayya a gidana." Malam ya sake yin yaƙo a karo na farko farkate yana kallon sa, duk da yadda yake jin zafin kalaman alhajin, amma ya danne damuwarsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Babu batun zolaya, domin mu ba yara bane ƙanana. Na riga na ba da auren Rukayya ga wani Sa'ad, kuma duk rintsi ba zan sauya ba. Maganar sa take so ko magamancin hakan, ni ba shine a gabana ba. Ina yi wa Sa'ad fatan samun mace wadda za ta fi soyuwa a gare shi fiye da Sauma'iya. Ina fatan wannan takaitaccen bayanin ya wadatar ko?" Alhaji Kangiwa sake dumu kwanyarsa ta shiga auno masa tashin hankalin da Sa'ad zai iya shiga bayan wannan labarin ya suke shi kenan. Ya kasa nazarinsa ya sake duban ƙwayoyin idanun malam ya ce, "Ba maganar wadda ta fi Rukayya a wajen Sa'ad ne ya kawo ni ba, a'a, na zo ne akan maganar ita Rukayya, domin ita Sa'ad yake so, akan ta ya fara son wata ɗiya mace da aure. Ya kuma tabbatar mini sun gama magana da Rukayya har da alƙawarin aure a tsakaninsu, kuma kamar yadda Sa'ad ya haukace a son Rukayya, ita ma haka take son sa. Wataƙila dan baka bata dama bane shi yasa baka fahimci matsananciyar soyayya da ke tsakaninsu ba, kuma bana fatan ka zamo mai alhakin datse musu farin ciki. Menene aibu dan ka amincewa Sa'ad, tunda dai da gaske ya sai santa? Ga Babbar shaida ma ni da na zo da kaina akan maganar. Bacin ran malam ya fara bayyana a fuskarsa, inda ya haɗiye wannan abu a makoshinsa da ƙyar ya ce, "Don Allah Alhaji, mu fahimci juna cikin salama. Ni bana magana biyu kamar yadda na faɗa maka tun da fari, kuma duniya da faɗi, tun da bai dace a nan gaba ba, sai ne ya dace a can gaba. San Safiyan fiye da Rukayya zai samu, kuma ni ban taɓa jin wani abu daga ɗiyata ba wanda zai tabbatar mini da batunka. Idan ma na ji, ba zai mini amfani ba, saboda na riga na yi wa wani alƙawarin." Da yanayin ɓacin rai sosai ya kammala maganar. Alhaji Abubakar shi ma ransa ya fara ɓaci, amma yana dannewa ya ce, "Na fahimce ka, kawai ka ce ka zaɓa wa 'yarka miji, kuma kalamanka na nuni da baka bata dama ta zaɓi abin da take so ba. Ina zaton ma baka sanar da ita ba, ka bata wani, kuma sam wannan ba daidai ba ne, tawaye 'yanci ne da yunƙurin tursasa ta. Kuma ina mai tabbatar maka abin da ba zai yi maka daɗi ba ne a ƙarshe, saboda yaran yanzu ko ka tursasa su da ƙarfin haihuwa, a ƙarshe nadama ce za ta biyo baya. Ko baka sani ba, mafi akasarin karuwai suna bijirewa iyayensu ne lokacin da suke ƙoƙarin yin irin abin da kake shirin yi yanzu. Ko ka san wasu su ma da igiyar auren suke fantsama duniya?" "Dakata Abubakar!" Malam ya doka masa wata irin razananniyar tsawa cikin ƙaraji yana nuna shi da yatsa, jikinsa na mazari ya ce, "Kana nufin kamar yadda yaronka yake da ƙarancin tarbiyya haka sauran 'ya'ya suke? To ka yi mummunan zato, ni ɗiyata ba haka take ba, ba za ta iya bijirewa umarni na ba, domin na san irin ginshikin tarbiyyar da na bata na ainihin yumɓu ne ba na taɓo ba. Don haka ka gaggauta janye mummunan tunaninka daga kanta. Kuma tunda na yi maka kara baka gani ba, to bari na fito maka baro-baro na gaya maka. Ka sani ni Malam Musa Al'ashari, ko da maza sun kare a doron ƙasa, ba zan iya ɗaukar ɗiyata na baiwa shagalallen ɗanka ba, wanda ya taso cikin rashin ɗa'a da watsa tarbiyyar 'yan mata da yawa. Ko ka manta a littafin Allah mai tsarki ya ce mazinaci sai da mazinaciya? Da wannan nake ƙara jan kunnen ku kai da ɗanka, lalle hawainiyar ku ta kiyayi ramata, ka ji ko?" Yana kwafa ya kai ƙarshen maganar cikin tabbatar da abin da ya furta. Alhaji Kangiwa ya jinjina kai cikin yaƙe ya ce, "Yawwa, ko da na ji, ni na san babu wani alkawari da ka yi wa wani, idan ma da akwai tofin ƙarfi kawai kake shirin yi wa ɗiyarka ta hanyar nuna mata ƙarfin isa, amma in dai ra'ayinta ne, tabbas Sa'ad shine zaɓinta. Maganar hana Sa'ad kuwa akan raunanan hujjojinka ba daidai ba ne, face ta'addanci da ka shirya yi wa soyayyarsu, kuma shari'a ta Allah ce. Ai dama na zo ne domin ƙara sanya shi a turbar shari'a, saboda aure ƙarin shari'a ne, amma da yake baka fatan shari'ar 'ya'yan wasu sai naka kaɗai, gashi kana yaƙi da hanyar shari'ar. Babu komai, tunda dai aure muka zo ba ɓata maka ɗiya ba, amma ka ƙi ji, ni zan koma na rarrashe shi. Idan kuma ɗiyar taka ta bijirewa umarninka, ina maraba da kai ranar da ka dawo hankalinka ka amincewa auren nasu. Na barka lafiya mai ɗiya." Malam na shirin bashi amsa sai kawai ya ga wayan babu Alhaji Kangiwa a gurin, ya yi gaba abinsa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.